Assalamu alaikum masu sauraro. Sarki Kushubul Manab ya dubi Haiman ya ce, "Ya kai amintacce na, kai sani cewa ko sau ɗaya zuciyata ba ta taɓa yin rawa a kanka ba. Ga matata nan na baka ita amana, ka tsara lafiyarta da mutuncinta. Kada ka yarda wani abu ya taɓa mutuncinta har ku je birnin Darul Hashash ku dawo gida. Na yi maka alƙawari in dai ka riƙe wannan amana zan ƙara maka matsayi mai girma a cikin dakaruna ninkin wanda kake da shi a yanzu." Kurji wannan batu sai Sadauki Haiman ya yi murmushi game da godiya sannan ya ce, "Ya shugabana, na yi alkawarin zan tsara lafiyar Gimbiya iyakar iyawata, kuma zan tsara mutuncinta ko da kuwa zan rasa rayuwata." Yayin da Sarki Kushubul Manaf ya ji haka sai cika da tsananin farin ciki ya rungume Haiman yana mai sa masa albarka. Daga can kuma sai ya sake shi suka yi salama. Nan take Haiman ya hau kan dokinsa, dama ya gama shirinsa tsaf, ya yi gagarumar shiga ta yaƙi kawai sai ya tafi zuwa dab da keken dokin Gimbiya ya tsaya. A lokacin ne dakarun rakiyarsu su 10,000 suka rabu kaso biyu. Kaso ɗaya suka jeru a bayan keken dokin Gimbiya Lusera, ɗaya kuma suka jeru a gaban keken dokin. Nan take Sadauki Haiman ya ɗaga hannu sama yana mai nuni da a fara tafiya. Take dakarun da ke kan gaba suka sakarwa dawakansu linzami suka yi gaba. Sannan keken dokin Gimbiya Lusera da jarumi Haiman suka bi bayansu. Su ma dakarun da ke baya suka bi sahu. Saboda tsananin so da kishin da Sarki Kushubul Manaf ke wa Gimbiya Lusera, bai taɓa barin mutane sun ga fuskarta ba. Don haka ko idan zai zo fada tare da ita takan rufe fuskarta ne da wani jan mayafi, idanunta kaɗai take bari a buɗe. Gimbiya Lusera kyakkyawar mace ce ta gaban kwatance, domin Allah ya hore mata ƙira da diri, ga yalwataccen gashi ga kuma kyawun fuska tamkar ita ta yi kanta. Shekarunta gaba ɗaya ba za su fi 24 ba. Lusaira ta yi tashin kyau a gaba ɗaya nahiyar, kuma kafin Sarki Kushubul Manaf ya aure ta sai da ya sha gwagwarmaya da manyan sarakai da attajirai da dama a nahiyar, har ya zama cewa ya tara abokan gaba da yawa, amma saboda suna shakkar su tare shi da yaƙi ba su yi fito na fito da shi ba. Sai dai babu irin yunƙurin da ba su yi ba wajen ganin sun sace Gimbiya Lusaira, amma sai abu ya gagara. Daga cikin irin sarakan da ke mutuwar son Gimbiya Lusera akwai wani matashin saurayi da yake mulki a wani birni da ake kira Himzur. Sunan wannan sarki Imsan. Lokacin da Sarki Imsan ya ga ya yi iya ƙoƙarinsa akan ya ga ya mallaki Lusera ya kasa, sai kamu da tsananin baƙin ciki. A ranar kuwa da ya ji cewa Sarki Kushubul Manaf ya aure ta, sai da ya kwanta ciwo har tsawon wata 3. Da ƙyar da su goshi aka samu kansa ya warke. Daga wani lokaci ne Sarki Imsan ya lashe takwabin cewa komai daren daɗewa sai ya raba Sarki Kushubul Manaf da Gimbiya Lusera, ko da kuwa zai rasa rayuwarsa da karagarsa. Daga wani rana ya shiga ziyartar bokaye yana neman sa'a. Duk wajen bokan da ya je sai ya ce da shi ya yi haƙuri, har abada ba zai taɓa mallakar Lusaira ba. Hakan ba ta sa ya haƙura ba, kullum zuba ido yake ya ga ranar da zai ga fitowar Gimbiya Lusera daga cikin birnin Shadur Murhab. Kuma har 'yan leƙen asiri ya tura a kan su gano masa ko su jiyo labarin ranar da Gimbiya Lusera za ta fito. Hakika Lusaira da Sarki Imsan sun yi gagarumar soyayya, ma'ana sun so juna matuƙa, amma da yake mahaifin Gimbiya Lusera ya kasance sarkin wani birnin ne na daban da ake kira Zarmal, kuma tsakaninsa da mahaifin Sarki Imsan akwai tsohuwar gaba, sai ki amincewa ya bashi Lusera. Ita kanta Lusera har ma sai da ta yi cutar kwana 40. Da tsananin ƙarfin sihiri aka shawo kanta ta manta da Sarki Imsan gaba ɗaya a rayuwarta, tamkar ma ba ta taɓa saninsa ba. Har kwanan gobe akan haka take, babu Insam a ranta, kuma ko da za ta yi arba da shi ba za ta taɓa tunawa da shi ba. A iya tunanin Sarki Imsan gani yake kamar yadda yake begenta dare da rana, haka ita ma ta kasance a kullum har zuwa tsawon shekaru 4 da suka rabu. A ranar da Gimbiya Lusera da dakaru 10,000 za su jagoranci Sarauki Haiman suka baro birnin Shadur Murhab, tun labari ya riski Sarki Imsan. Ko da ji wannan labari sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Imsan. Nan take ya haɗa runduna ta mayaƙa 40,000 bisa jagorancin wani sadauki wai shi Marzus. Ya ce su yi maza su je su yi Kwanton ɓauna a kan hanyar su Lusaira su ɓuya a cikin duhuwar daji. Da zarar sun ga tawagar Gimbiya su afka musu su kashe su gaba ɗaya. Su afka musu su kashe gaba ɗayan dakarun su zo da Gimbiya gaban shi cikin ƙoshin lafiya. Ko ƙuda kuwa kada su bari ya taɓa jikinta. Sarki Imsan ya dubi Sadauki Marzus ya ce, "Ya kai dirkar birnin Himzur, kai sani cewa na dogara da kai kuma na ɗauki duk wani buri nawa na ɗora shi akan jajircewarka. Idan har ka sami nasarar zuwar mini da masoyata, na alƙawarin zan raba ƙasa ta biyu na baka rabi." Ko da ji wannan bishara sai Sarauki Marzus ya cika da tsananin farin ciki ce, "Ya shugabana, na yi alƙawari komai wuya komai daɗi, na yi alƙawari sai na cika maka burinka a wannan karon ko da zan rasa rayuwata." Ko da gama faɗin haka sai Sarauki Marzus ya kama dokinsa ya hau ya jagoranci waɗannan dakaru 40,000 suka fice daga cikin birnin Himzur. A lokacin da Sarki Imsan ya bi su da kallo yana murmushin farin ciki saboda ya san cewa lokacin da zai cika burinsa na duniya ya zo. Tabbas wannan karon zai yi aure, idan kuwa bai yi ba a yanzu to har abada ba zai yi ba. Wannan shine abin da ya faru a birnin Himzur bayan Sarki Imsan ya tura dakarunsa waɗanda za su sato masa Gimbiya Lusaira. Al'amarin su Sadauki Haiman kuwa tunda suka nausa cikin daji suka yi ta tafiya ba su tsaya ba sai da suka shafe sa'a 6. A sannan ne Gimbiya Lusaira ta ji ta gaji da zama a cikin keken doki kuma tana buƙatar ta yi bawali. Sai ta yi gyaran murya tana mai inkiyar buƙatar ta. Dama akwai wata kuyanga da ke zaune tare da ita a cikin keken dokin wadda aka ajiye ta musamman saboda irin wani al'amari. Nan take kuyangar ta yaye labulen keken dokin ta leƙo waje ta dubi Sarauki Haiman ta ce, "Gimbiya na da buƙatar a tsaya." Ko da haka sai Sarauki Haiman ya dubi ɗaya daga cikin dakarun ya yi masa inkiya da ido. Take ba dakaran ya zaburi dokinsa ya isa wajen dakarun da ke can gaba ya isar musu da saƙo. Dukkaninsu suka ja tunga. Bayan kowa ya tsaya cak sai aka kafa wa Gimbiya tanti. Sarauki Haiman ya tsaya shi kaɗai a bakin ƙofar shiga tentin. Bayan an tabbatar da tsaro sai Gimbiya da kuyangarta suka fito cikin keken dokin suka nufi tentin. Tun daga nesa Gimbiya Lusaira ta ƙwarawa jarumi Haiman idanu ko kiftawa ba ta yi. Shi kuwa da ya ga ta ƙura masa ido sai ya sunkuyi da kansa ƙasa saboda biyayya da kuma kunya gami da tsoron kaidin mata. Ba wani abu bane ya sa Gimbiya Lusaira ta ƙura masa ido ba face tsananin kyawunsa da kwarjinansa a cikin shigar yaƙi. Duk da cewa ba wannan ne karo na farko da ta taɓa ganinsa ba, sai ta ji tana mai sha'awar ina ma a ce wannan kyakkyawan saurayi shine mijinta, ba Sarki Kushubulmanab ba wanda har girma ya fara kama shi. Shi ko wannan yanzu ne ma yake kan ganiyarsa ta samartaka. Haka dai Gimbiya Lusaira ta ci gaba da kallon Haiman har ta zo giftawa ta gabansa inda ta ce, "Sannu da aiki." Cikin matuƙar mamaki Haiman ya ɗago kai ya dube ta amma sai ya kasa amsa sannun da ta yi masa. Ya bi ta da kallo kawai har sai da ta shige cikin tentin. Kuyanga na take mata baya. Ita kanta Lusaira ta san cewa tsananin mamaki ne ya hana Haiman amsa sannunta domin tun da take bata taɓa yi wa wani badakare magana ba. Asali ma wannan ne karo na farko da ta sami damar yin magana ga wani ba sarki ba daga cikin mazajen birnin Shadrul Hab. Bayan shuɗewar 'yan daƙiƙu sai ga Gimbiya tare da kuyanga sun fito daga cikin tentin. Nan take suka nufi inda keken dokinsu yake. Cikin sauri Sarauki Haiman ya bi bayansu da sauri yana waige-waige da hange-hange domin ƙara tabbatar da tsaro. Nan da nan su Gimbiya suka shiga cikin keken dokin aka ci gaba da tafiya. Ana cikin tafiyar ne Gimbiya Lusaira ta yaye labulen keken dokinta da kanta ta leƙo Haiman suka da ido sai ta sauri ta saki labulen. Al'amarin da ya sa zuciyarsa ta buga da ƙarfi kenan domin bai san dalilin da ya sa ta yi leƙensa ba. Duk da cewa fuskar ta a rufe take ya lura cewa irin kallon da ta yi masa na ɗauke da alamar tambaya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga dakarun sumame masu yawa sun fito ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa, a sukwane bisa dawakai. Tun daga nesa suka fara harbo kibiyoyi suna ɗauki ɗaiɗai a cikin dakarun Haiman. Ko daga nan haka sai su Haiman ma suka zabura suka zara makamansu suna masu ɗaga garkuwoyinsu don kare harbin kibiyoyin. Kafin ka ce me dakarun sumamen sun iso. Wurin ya hargitse an fara azababben yaƙi. In banda ƙarar ƙarafa da kuma ihun mazaje babu abin da kunne ke ji.
Sai hayaniyar dawakai gami da turjiyarsu a kan ƙasa. Nan nan ƙura ta tashi ta turnuƙe sararin samaniya. Idan mutum daga nesa ya hango wannan wuri, sai ya tsammanin cewa hazo ake yi. Duk inda jarumi yake dole ne ya tona kansa, domin duk inda Sadauki Haiman ya durfafa sai dai kaga maza na zubewa ƙasa, an rasa wanda zai kai shi ƙas. Inda matsalar take, su ma daga cikin dakarun Sumamen akwai wani gwarzo guda ɗaya mai baƙaƙen kaya wanda ya dinga da gargazar dakarun Haiman kamar yadda shi ma yake musu barna. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kafin a jima tuni dakarun Sumamen sun kashe kusan rabin dakarun Haiman. A sannan ne suka fara yunƙurin isa inda keken dokin Gimbiya yake. Ko da Haiman ya fahimci haka, sai fusata ya ƙara ƙaimi wajen kai wa dakarun sara da suka cikin tsananin zafin nama. Aikwa sai ya dinga yi musu mummunar ɓarna kuma ya hana kowa zuwa kusa da keken dokin. Yawansu ya zamo na banza. A wani lokacin ne wancan jarumin mai baƙaƙen kaya shi ma ya fusata ya ƙara ƙaimi yana mai kashe dakarun Haiman. Sai gashi an yi ragas, wato kowane ɓangare na ci gaba da asarar dakaru. Ko da aka shafe sa'a guda ana wannan gumurzu, sai ya zama na cewa saura dakaru ƙalilan daga cikin kowane ɓangare. Kuma har a sannan dakarun Sumamen sun kasa cin masarauki Haiman bare su taɓa keken dokin Gimbiya. Duk wannan bala'i da ke faruwa, Gimbiya Lusera da kuyangarta na zaune cikin keken doki duk cikin tsananin fargaba da tashin hankali. Sai tunanin abin da ya kamata su yi suke yi. Gimbiya ta dubi kuyangarta ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.